بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وانا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مرساك سادوا cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata dai muna magana akan ainihin kasuwanci. Mun dakata inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa wato hukuma ko kuwa masu madafin iko in suka mai da littafin Allah baya, suka ɗauki ra'ayi da son zuciya, to Allah sai ya haɗa mutane rigima a tsakaninsu. Da za mu ɗauki Alƙur'ani mai girma mu riƙe, innan nafsa bin nafsi, in ka kashe kowaye kai da gangan a kashe ka, sai a zauna lafiya. In ka nemi za ka yi, wani zai ce kai wallahi kana kashe kashe ka za su yi, sai ja baya. Wal aina bil aini, kasan kana cire ido za a cire ma naka. Ka ce bari, ka ce wallahi in sun kama ka sai an cire ma ido, gara ka sani kai ma ba za ka yi ba. Ai kana son idan ka garau. Ko mota ce take tafiya da fitila ƙwaya ɗaya, kai ka san direban ba cikin jin daɗi yake ba, wanda ya to shi ma ba cikin daɗi yake ba, ita kanta motar ma ba ta da kyau. Al'amfa fil alfi, in ka yanke ma mutum hanci, kai ma yanke maka za a yi. Ka kusan Allah ya yi maka ado a hanci, in ku aka yanke ado ya ɓaci, ba ado. Wal uzna bil uzni, haka nan kuma kunne da kunne. Duk wanda ya fito yanzu da kunnensa ƙwaya ɗaya an yanke wannan, in wani ya kalli har tuntuɓe wani zai yi wajen kallonsa, ina ɗaya kunnen. Ka san ku Allah ya kyautata ma kunnuwanka biyu. Haka nan haƙori da haƙori, ka cire mutum haƙori, ka san kai ma za a cire ma, ba za ka cire ba, da kai da shi duk ku zauna haka. Ka san ku Allah ya shirya maka ado a haƙoranka. To ‘yan uwa musulmi, matuƙar za a zauna babu hukunci da littafin Allah, shi yasa aka yi ta yaudaran mutane akan maganar shari'a, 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 aka yi ta yaudaran mutane. Ashe babu shari'ar a cikin zuciya, akwai wata manufa daban. Shi yasa muke cewa mai mulki in za ka tsaya a kan constitution ɗinka na zamani wanda ba ruwan Allah a ciki, to tsaya a nan. Idan wani abu na Allah ya zo wucewa kaga ya fi dacewa, ka watsar da constitution ɗin, ka sa Allah da manzon Allah a ciki, kaga ka shiga da niyyar gyara. Shi yasa muke ta addu'a nan gaba, ko inda hali ma a yanzu, lallai waɗanda za su yi wa musulmi jagoranci lallai ya kasance suna da karatun addinin musulunci. Aƙalla cikin arba'una hadithan ɗin nan ka haddace 10 ko 5 ko 20. Aƙalla za ka iya magana da harshen larabci ko da na minti 3, saboda in an taɓa addinin musulunci ka kare shi. Muna da sha'awar wannan. In tafiya ta yi tafiya nan gaba, lallai mu saka wannan, wani ya zo ya sa mana wannan a cikin constitution, a ce lallai in dai musulmi ne zai jagoranci musulmi, to ya kasance ya san addinin. Bayan INEC ta gama tace ka, malaman addini kuma su tace ka. Kai kai malam, ina lafiya lafiya, sannu malam, yawa za a yi abin nan, ito madalla madalla. A wani ma yajibu alal mukallafi, ko ya shiru ko ya ba da amsa. A to kai za ka tafi sakandire ko aji na gaba, an sa ka an ce ka je kwamfuta, ka je ka yi jarrabawa, to addinin musulunci shi bai da gata? Eh, wani ito ina to madalla madalla. A malam, kamar dai kana cikin abin nan, wa man na ƙasa wa zada, kaji yayi shiru, sai a sa maki, sai a maka abin nan, kamar yadda yaran da suke musabaka. Alga ta malam, wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa. Ce to mutum shi gaba. Qul huwallahu ahad, ya aka saukar da ita? Yace eh, Allahu samadu.
Ce eh, Allahu samad, lam yalid lam yalid wa lam yalada, lam yalid wa lam yalada, wai lam yalid wa lam yalada. To kaga an gama sai to madalla madalla, to sai a zauna a nan. Kai dai ka san bai ci ba. In can ya ci yes da no, to a nan wajen na'am ya kasa, koma da shi gefe. In ya shiga ba abin da zai wa addini. Amma ruwayar Imamu Malik daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, wancan Ibn Majah, wannan kuma Imam Tabarani ya rawaito wannan, ya ce ma zahara al-gululu fi qaumin illa alqallahu fi qulubihim ru'ba. Yace sata a cikin kayan ganima bai bayyana cikin mutane ba face sai Allah ya jefa tsoro a zukatansu. In dai za a baka amana ta haƙƙin bayin Allah, a baka amana ta kayan bayin Allah ka dinga sacewa, sai Allah ya haɗa mutane da tsoro. Tsoro, kowa a firgice ki, kowa a tsorace yake. Ban yadda da kai ba, kai ma baka malam ba kwa gani yanzu inda ake tsarewa ana caji, mutum da bindiga a hannunsa yana tsoron wanda ya taho, shi ba sandar ba bindiga, amma tsoro ke ji. Shi ne mai bindiga fa yake tsoro. Kuma ta kai tsoro a masallaci, ai kasan tafiya ta yi tafiya. Za ka shiga masallaci sai an sa maka wani abu mai kyu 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 kyu, wai lafiya lokaci. Za ka shiga banki kyu kyu aka. Allah ne ya haɗa mutane da tsoro saboda cin amanar ya yi yawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala fasha zina fi qaumin illa kathura fihimul maut. Zina bata yawa ba a cikin mutane, zina. Sai Allah ya haɗa mutane da mace-mace, yawan mutuwa. Mutuwar ta ban mamaki. To zina, ita matar ta mai da kanta juji ko shadda. Ai kuna ganin gidan wanka akan hanya ko da ba haya, ana biyan kuɗi ana zuwa a yi a fito. To mace ta mai da kanta haka, ki dawo ga Allah, ki istighfari, ki tuba. Ko kin shekara 30 kina yi, in kin tuba yanzu Allah sai ya fi miki. In kina tunanin baki taɓa aure ba ma, Allah sai ya baki wani a gidan aljanna in dai kin ba Allah. Dan ba za ki zauna ke kaɗai gwauruwa ba. Allah sai ya wanke ki, ya tace ki, ya mai da ke mutum, ya mai da ke yar aljanna saboda kin tuba tsakaninki ne da Allah zina. To in dai zina ta yaɗu cikin mutane, Allah sai ya haɗa su da mace-mace. Wala na kafa qaumul mikyala wal mizana illa qaba Allahu anhumur rizqa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce rage mudu da sikeli, rage mudu da sikeli bai yawa ba a cikin jama'a. Rage mudu da sikeli, in dai za ka ɗauki mudu, wailun lil mudaffifina, ka ɗau kwanan awo ka tafi da shi wani gari, ka mai da shi ƙato, ka faɗaɗa shi. Mutum ya auna kwanansa 40, ka mai da shi 38. Sannan ka zo za ka aunar, ka daki gindin kwanan ya yi sama, ka auna kwano 10, ya koma gida ya auna kwano 9.5. Ka cuce shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka zalunce shi. A shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai mutane suna rage kwano da sikeli, yanzu in ka fita ƙasar waje, tumatirin nan in zaka siya, ga sikelin tumatirin ajiye, kuma kai za ka zaɓa, ba ruɓaɓɓe za a ɗauka a ɗora maka ba, a'a, ba ruɓaɓɓen tumatiri za a ɗauka a zuba maka ba, a'a, tumatiri kai ne za ka zaɓi tumatirin da kanka ka ɗora a kan sikeli wanda yi maka daidai. To in dai mutane za su tauye sikeli da mudun au, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yanke musu arziki. A ba ku kuɗi amma ba arziki. A in ku lura yanzu tafiya fa ta yi tafiya jama'a, malamai suna ta mutuwa sai makaranta. Duk gidan halifa, duk gidan wani babban malamin da ya mutu, halifar ba ka masa ba ne. Duk gidan wani malamin da ya rasu, halifar ba irinsa ba ne a wajen san Allah da gudun duniya da tsantseni da gaskiya da riƙon amana.
Halifar dafa idan mace ta yi yaji, idan an zo ɗauka karatu, kai wannan lamari, wannan rayuwa, sai ce menene wance yanzu ta yi yaji, wance a gidan wane, kai wane ya zo, tashi ka je ka ce ta koma jini, tashi ka je ka ce ta koma jini. Sai a ce a'a, ya je ya dawo, sai ce an riga ta malam, ai ba laifinta ba ne, mijin ne. Ina yanzu yana kasuwa, kira min shi. A je a kira, ka ce kai muna nan, ka je ka ɗauko ta kuto nan. Wallahi da kan zai je ce malam ya ce ki zo, ya zo ya tsuguna, ta tsuguna. Ba na son irin wannan. Ke in wani abu kike masa karki kul kul, kada sake ji, ku ta ku tafi. Shikenan aure ya tafi, ai ya koma. Yanzu in ka yanzu wane ne zai ce ta koma ta komo? Wane ne zai ce ta tashi ka ɗauko ta ku tafi ka dawo? Ina suke? Karatu malamai sun tafi sun bar masu karatu. Ga karatu amma ba malantar. Kamar yadda arziki ya tafi ya bar dukiya. Mai naira miliyan 1 ba mutum uku a ƙofar gidansa suna cin abinci, babu. Shi kaɗai yake cin abincinsa. In an yi sa ɗan dagwada ya shigo, matar tana da ɗan imani ta tsakuro ta bashi. Kana da naira miliyan 1 da a unguwa mai naira 400 ne ko 5 ko 1,000 za ka samu a ƙofar gidansa. Soyayya irin ta da, ana cin abinci, kuma da'ira ma ake yi. An dawo daga kasuwa duk a tare da magariba, kowa ya kawo abincinsa. A nan ake gane wanda bai girki ba, ba sai ya yi magana ba. Wani ba a kawo abincin gidanka bai cin alhaji a yau sai dai a yi haƙuri. Sai a zaɓi abinci guda ɗaya a cikin na wanda suka kawo, sai a ce a kai gidansa. Haka ake da. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai mutane suka tawaye mudun awo da sikeli, Allah sai ya yanke musu arziki. Ga kuɗin da yawa, baka jin daɗin kuɗin, baka iya zama da iyalinka, ‘ya'yanka kana bacci sun fita makaranta, ka dawo sun yi bacci, iyalinka ta yi ado, ina za ta ganka? Hatta haƙura ta yi bacci, ka shigo ka gaji, ga abincin ajiye ma ka kasa ci, kana ɗauka za ka fara ci sai a yi maka waya, sai a gaya maka ɓacin rai, sai ka ajiye ba bacci. To kaga Allah ya raba ka da arziki, ya barka da kuɗi. Wala hakama qauman bi ghairi haqqin illa fasha fihim dammu. Mutane ba su ɗauko wani littafin Allah ba, su bar littafin Allah, a ɗauko wani zane-zanen wani abu a ce da shi za a yi wa mutane hukunci. Allah sai ya haɗa su da zubar da jini, ai ta zubar da jini. Kai ka tsaya ka yi tunani, me ya kawo wannan? Jama'a ku duba abin da yake faruwa yanzu a duniyoyi. Jini na ta zuba na musulmi da wanda ba musulmi. To bala'in kenan. Wala khatara qawm bil ahdi illa sallallahu alaihim al adu. Mutane ba su warware alkawarin Allah ba sai Allah ya haɗa su da maƙiyi. Maƙiyanka ya zo ya ma kaca kaca, kuma ka ɗaga hannu kai ta addu'a. Addu'o'in da malamai suka koya mana yanzu, mutan da ba su da ita. Addu'o'i, tsabar addu'a da kiran sunan Allah, ya kaza ya kaza, amma ba ma fuskantar Allah da ita. Kana addu'a, ka riga gano kana addu'a, zuciyarka tana gurin alhajin, tana gurin honorable, tana gurin distinguish, tana gurin wane. Ba ka tsaya gurin Allah ba, ba zai karɓa ba. Allah yana da kishi. Allah tabaraka wa ta'ala kishi ne da shi. In dai za ka yi, in dai za ka roƙe shi ka ce shi, to zai ce kai. Ana inda zanne abdi bi. Haka muke addu'a da yanzu. Mutum ya zo gaban wanda ma bai damu da addu'a ba, kana addu'a wani na ce Allah ta da Allah ya sauri a cika don wulakanci. Ka ɗaga hannu kana addu'a, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. Kai tsaya ka roƙa min da kanka, ka rabu da shi, me zai maka? Ka koma gurin Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wallahi rabu da shi, wallahi ka istighfari, rabu da shi. In dai zaka ɗauki handset wannan ta sana'a, wannan ya karama waliya, ka ɗaga kai kirkir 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 kir China, kirkir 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 America, kir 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 kir, Japan, kayo siyayya. Wani an ɗoro kayan, eh to madalla. Wani ya mutan gida, lafiya lafiya. Kuna China ne? Eh, muna China. In dai za ka kira wannan, ka kira mutum ya amsa ma, wallahi bai da za ka kira Allah bai amsa maka ba, in dai za ka yi da wannan. Kuma wallahi jama'a, wallahi azimu, da za mu yi wa Allah biyayya, biyayyar katin waya, da mun samu rabo. Kai wa Allah biyayyar da kake wa katin waya, ka suwo baka san wani security lambar ba, ka sa wani abu ka kankare, ka ga lambar, ka kira ta, ka sa, ka kira ta, ka sa, ka kira ta, kai baka ga lokacin da ta tashi ta shiga ba. A'a, ka sa ta shiga, ka sa ta shiga, ka gama, tara baka sa shida ba, shida baka mai da ita tara ba, ɗaya baka mai da ita biyu ba. A'a, biyayyar katin kake wa wayarka kaza. Da za mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya haka, da ba haka ba. Ɗan uwa musulmi, ya kamata mu ji tsoron Allah. To irin waɗannan abubuwa da suke ta samun mu, musibu ne waɗanda suke ga sunan barjak, ba wani wanda kuma duk wanda kake tsoro yanzu shi ma tsoro yake ji. Wata rana ba zan manta ba, abin dariya ne, ba hadisi ba ne, misali ne. Allah yana misali a cikin Alƙur'ani. Wani bawan Allah ne mai kama masu laifi. Wata muna bakin Darin Tauhidi a Makka, Allah da iko sai gashi ya zo ya sauka. Shekaru ne na baya, an ji tsoron mutumin ƙwarai. Ya shiga da yan jakarsa, kafin a jima sai muka ga mutane suna ta fitowa daga hotel ɗin. Wani lafiya? Shi aiwa ai wani ne ya sauka. Kar ya gansu a wannan hotel ɗin mai tsada. Kowa sai canza hanya. Dan uwanka ne mutum. To mu yi ƙoƙari dan Allah yan uwa, Allah ya wanke mu. In muka samu wanki daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tsabtace ka, ya gafarta maka, mun yi sa'a. Yan uwa musulmi, Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ya ce za a zo da bawa ranar alkiyama, a ce ina amanar da aka baka? Sai Ubangiji ya ina magana amana, duniya ta tafi. Sai Allah ce ku kai shi wutar Hawiya ya je ya ɗauko wannan amanar. Yan uwa musulmi, kar mu ga fa nan, kar bayan ka yi zalunce zalunce ka ce za ka je gurin wani malami waye maka addu'a, ko ya baka wata laya ka sa a bakinka in za ku je kotu. Yi ƙoƙari ka miƙa amanar kafin ka je inda ba sisi ko dinari. Musamman 'yan kasuwa, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Alwala amana ce, sikeli da mudu amana ne. Mu yi ƙoƙari 'yan uwa musulmi mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama duk maganar muke dai akan batun amana. Manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aba Huraira wanda Imam Muslim ya karbo, ya ce man hamal alaina salah falaysa minna wa man gashana falaysa minna. Dan kasuwa da kai ake, sai aka haɗa abin guda biyu. Annabi ya ce wanda ya ɗaga makami a cikin mu baya tare da mu. Haka kawai ka ɗauki wuka zaka burma ɗan uwanka. Ko da ke ya ce nan gaba za a yi kashe-kashe, har ɗa zai kashe ubansa, har makoci zai kashe makocinsa. Suka ce ya Rasulallahi, zamanin zai zo? Annabi ya ce yana tafe. Ya Rasulallahi, muna littafin Allah Alƙur'ani yana tare da mu? Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Ya manzon Allah, muna da hankali? Annabi ya ce a Allah zai raba mutane da hankalinsu, sai bayan an yi sannan Allah yadda yake so. Wa man gashana falaysa minna. Duk wanda ya mana algus, duk wanda ya mana algus, rubabban sukari ka ɗauka ka haɗa da mai kyau. Ni shinkafa ma na kwana biyu ban ganta a cike ba, kullum tana kwance kamar jinjiri. In ka ɗauka a kwancen baka sani ba, kai gidanka aka ɗebi kwano ɗaya sai ka ɗauka kwano huɗu aka ɗiba. An buɗe buhun an rage, an zo da injin da ya iya ɗinki, ko kuma an soka wani ƙarfe tana zirarowa kamar wajen injin niƙa, an ɗebi rabin kwano ko kwano ɗaya, gashi ba inda aka farke ta, kuma gashi wanda ya yi ta ya rubuta gram kaza, amma da za a ɗora a skeli babu.
Kana murna ka samu wannan kuɗin, ka yi auren garari, ka yi gidan garari, ka yi motar garari, za ka je umra da hajji ta garari. Annabi ya ce a gaya maka, man gashana falaisa minna. Duk wanda ya mana algus, annabi ya ce baya tare da mu. Annabi ya ce baya tare da kai, kai san Allah ma baya tare da kai. Manzo sallallahu alaihi wasallama, in ji Aba Huraira, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama marra ala subrati ta'ami, ya wuce bakin kasuwa ana sai da abinci, ana sai da kayan abinci. Fa adkhala yadahu fiha, sai manzo Allah ya soka hannunsa a cikin abincin, watakila ko gari ne ko wani abu mai kama da garin masara ko garin dawa misali. Fanalat asabihu balalan, sai hannun danshi sai ya samu hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Fa kala, sai ce, ma haza ya sahibi ta'am, kai mai sai da abincin nan, wannan me kuma dubi hannuna. Kala, sai ya ce, asabat sama ya rasulullahi, ai ruwan sama ne da ke abincin. Fa qala, afala ja'altahu fawqa ta'am hatta yarahu nasu? Annabi ya ce ruwan sama, eh, me yasa baka ɗago shi sama ba har mutane su gane ruwan sama ya dake shi? Man gashana falaysa minna. Annabi ya ce duk wanda ya mana algus baya tare da mu. Ɗauko wanda ya jike ɗin ka ɗauko shi sama. To ina mai jika nama kuma ya kumbura? Ina wanda zai je ya samo ya jika kaza, ya samo rairayi ya zuba mata ta yi nauyi, ya kawo kasuwa a sayar, wai tana da kwai? Ina wanda kuma idan sallah ta layya ta zo zai samo magunguna na ƙarin ƙarfi ya zuba a ba raguna su sha su ta karo, ana alhaji kauce kauce, wannan lafiyayye ne, kauce gigirib suna kai ce ka gan shi, sai ka siya, kai kana ganin lafiyayye ne mai kiba ƙosashe, sai ka kai shi gida, gari ya waye abinda aka zuba masa ya sake shi, sai gan shi lakwayo kamar ɓera ya sha magani, kai kai ya tashi sai dai a ɗaga shi. Annabi ya ce man gashana falaisa minna, duk wanda ya mana algus, Allah ya ce ba tare da mu. Ruwayar Abu Dawuda, manzo sallallahu alaihi wasallama marra bi rajulin yabi'u ta'aman, annabi ya wuce wani mutum yana sai da abinci. Fasa alahu, sai ya ce masa, kaifa tabi'u, ya kake sai da abincin nan bawan Allah? Fa akhbarahu, sai ba annabi labari. Fa ahwallahu ilaihi, sai Allah ya aiko masa ya ce, ya Muhammadu, an adkhil yadaka fihi, sa hannunka a ciki. Fa yazahu mabalulun, manzo Allah yana sa hannunsa sai ya samu hannun ruwa ne, wato sai ya same me ya kai sai wannan abincin, ashe ruwa ne a ciki ya jike jagab. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kai ka yin wannan? Ba ka ɗaukowa ka fito da jiƙaƙƙen ka ajiye shi a gefe, busasshen ka ajiye shi a gefe, ai ba daidai suke ba. Man gashe na faɗe minna, duk wanda ya mana algus, annabi ya ce ba fa ya tare da mu. Duk wani algus, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba, wato wanda ya mana algus, annabi ya ce baya tare da mu. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Yan uwa musulmi, ya zamu yi yanzu? Mutane suna siyan alewa akan hanya, suna siyan biskit matacce akan hanya, suna siyan alewa matacce akan hanya, suna kaiwa 'ya'yansu. Yaro ya ci a biskit matacce ya zama guba, ya sha alewa matacciya ta zama guba, ya sha lemo matacce ya zama guba, sai asibiti. Ina masu sa ɗebo garin fulawa ko garin masara ko garin dawa, a buɗe kapso a sa a ciki a ɗura. Wani bawan Allah, na gaya muku ranar, ya kai matarsa ƙasar waje, irin maganin da aka bata a can ta warke, sai ta ce, ai ga irin maganin ina da shi, shi muke sha a gida. Sai aka ce ai matacce kuke sha ba mai rai ba, shi yasa ciwon yake karuwa, matacce ne ba mai rai ba ne. To mutum yanzu ya je da kuɗinsa ya ce maganin nan giram 50 ne yadda aka yi shi daga can, ka kai ka ce a yi min giram 25, a mai da shi giram 25. Wannan yadin quality nasa 13, sai ka je ka ce a mai da shi 10, aka rage quality nasa ya zama 10. Annabi ya ce a gaya maka, man gashana falesa minna, wanda ya mana annabi ya ce baya tare da mu. Balle azumin Ramadani ya kama, ka je bakin kasuwa ka tsaya, ka je bakin kasuwa ka tsaya, Allah sarki, wata ta zo da ɗan jikanta da ɗan waye nasa daga ƙauye, ta ɗan ƙullo ɗan abin da ta sayar a gona, sallah ta kawo kai, ta taho da jikai da gani ka san jikanta ne ba ɗanta ba ne. Ta zo ta siya masa ɗan yadi mai kyau, ko jikanta ta siya mata yar atamfa mai ɗan kyau, ta biya wajen sawar, sai a canza wannan atamfar a jefar da ita, sai a ɗauko wata sai a sa mata a cikin leda. Wani kuma na can yana kallo yana cewa ya maka mata, ya maka mata, maka ma, ana wasa ana dariya. Wallahi za ka yi kuka. Man gashyana wallahi fa laysa minna, duk wanda ya mana algus wallahi annabi ce bai tare da mu. To yan uwa musulmi, mu fa ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Makon da ya gabata ina cikin bayani, lokaci ya ƙure min, nake cewa gobara a makaranta, gobara a masallaci, gobara a makarantar yara samari, ba mata 'yan mata ba, banda ta 'yan mata, gobara a kasuwa, gobara a kasuwa. Dole makama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, makama hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ina roƙon jama'a wannan fili mai albarka ta wannan tasha mai albarka, kuma na san ita shugabar tashar Malama Sa'adatu ba za ta yi ce komai ba, ko shi mai mun shirin Malam Garba da sauran 'yan uwa. In na faɗi waɗannan za su yi murna, kar a ce na fita daga layi. Ina roƙon mutane in an yi sallah ai hasbunallahu wa ni'mal wakili bakwai ta isa. Hasbunallahu wa ni'mal wakili ɗaya tak ta ishi duniya. A karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kafa uku, hasbunallahu wa ni'mal wakili bakwai. Allah wannan gobara, Allah wannan gobara ta makarantu, a makarantu aka fara da muke shiru, ashe abin na towa kasuwa, ashe abu ma yana gaba. Wannan ba fa da Kano nake magana ba, ya fa ci ƙasar gaba ɗaya. Na ji ma ya shiga cikin ƙasar Inyamurai, gobarar ta ma kama gidajen mai da makamantan wannan. To mu haɗa da sace-sace na yara da mata, da kandagarki da yara, da sata shanu, da kashe-kashe da yake afkuwa tsakani, da a shiga gidan mutum ko a sace mutum, da gobara a makaranta, da gobara a kasuwa. Mu kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una in mun yi sallah kafa uku, da niyyar alladhina idza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mi wannan yan uwa musulmi, mu kama sunan Allah mu riƙe. In mun yi addu'a mu haɗa da salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma kowa abin da Allah ya hore masa, maganin bala'i, maganin ibtila'i, maganin kaza, ai ta addu'a. Kuma abin da nake so in yi magana in ce, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi garanti wa ruwa ina kai wa kabarin mamaci. Wani ya tambayi Annabi da me zan yi wa mahaifiyata sadaka, yace alayka bil ma, na hore ka da ruwa. To ina so in ce a sayi ruwan a dinga raba a mutane, duk magani kowa mai ikon ya sai guda ɗaya ya siya ya miƙa wani ya sha, da niyyar wannan bala'in Allah ka yaye mana. To shi ma ruwan an ƙara naira, ya koma naira 10. Yanzu ruwan da bai ruwa mai arha yanzu ruwan randar masallaci na alwala. Jama'a ba za mu ji tsoron Allah ba? Kowa ya ƙara kuɗi a cikin kayan da yake saidawa. Bayan abin nan ba haka fa ka siyo ba, kana da kayan shekara guda fa, kana da kayan wata ɗaya, naira 10 ka siyo kamar shi naira 40. Baka tausaya wa ƴan uwanka bayan Allah, kai ma Allah ya tausaya maka. Baka tausaya wa ƴan uwanka, kai ma Allah ya tausaya ma. Kai kuma mai karas mai haɗa ka da dala, mai sai da rake mai haɗa ka da dala, mai gidan wanka kai ma ka ƙara kuɗi naji, mai haɗa ka da dala. Shushana shi ma ya ƙara, makaneza ma ya ƙara. Me haɗa ku da dala? Ka rabu da dala, ka riƙe Allah. Kama da la'ilu, ka rabu da dala. Ɗau alƙur'ani ka riƙe Allah da manzon Allah, ka ga abin da Allah zai maka. Don Allah ‘yan uwa musulmi, za mu sake saduwa a mako na gaba. A riƙe addu'o'i da na faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una gafa uku, hasbunallahu wa ni'mal wakilu bakwai. Mu tsuguna wa Allah da niyyar tuba. Kada mu yadda azumin Ramadana nan ya shigo mana da wannan miyagun halayen a ranmu. Don wallahi akwai wanda suka yi niyyar azumi a nan za su cashe akan masu yin azumi. To baka da hali mai kyau.
Sai mako na gaban Allah da Allah ya kiyaye mutuncin mu da addinin mu, Allah ya gyara zukatan mu. Budget ɗinmu na ƙasar nan, Allah ya sanya masa alkhairi da albarka. Wanda za a yi na jihohi da na ƙananan hukumomi, Allah ya sanya masa alkhairi da albarka. Allah ya sa mu shiga cikin azumi muna masu farin ciki da murna saboda albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Taruka da aka yi na addinin Musulunci, Allah ya haɗa kawunan musulmi waje guda saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.